Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko? Baya da aikin da ya kullum kullum sai ya wanke ɗan yar taguwar da zai sa. Shi kenan kayan gaba kayan da ya a duniya su kenan wa'annan ƙwarin kayayyakin a duniya su gaba ɗaya abin da ya mallaka kenan.
To ya
Kuma hankalin su na kai kullum sai kallon.
We are going to be together forever and ever. We are together forever and ever.
Kai kawu Bashir, wai kullum sai ka yi wanki da guga ne?
Kai, Anti Jamila, haka kika mai da yaran nan sa'idawa haka? In ban da tsabar sa'ido ya za a har ta gane cewa kullum sai na wanki da guga?
Me abin sa ido a nan wajen? Duk abin da ake a ido ba ta gani ne? Ba ta da ido, makauniya ce ita? Duka duka kayan naka fa ba su wuce kala huɗu ba. Sai ka wanke su, ka shanya sun bushe, tukunna za ka ɗauko ka goge ka saka ka fita. Idan ka je ka dawo haka za ka sake tuɓewa ka wanke ka goge. Ya ba za ta san me ake ba?
Shikenan, ku ci gaba da gaya mun magana. Ku ci gaba da gaya mun. Ni in ta so na ne nan ba da jimawa ba lokaci kankani. Kaya dai in har kun ga dama kullum sai kun canja har tsawon shekara wallahi.
Subhanallahi. Subhanallahi. Allah ya sauwaƙa. Ni ba na son irin wannan arzikin. Ba na so. Kai fa burinka ba ka da wani buri da ya wuce ka yi kuɗi ko ina a ji ka a san ka. Burinka kenan? Bari na gaya maka Bashir, wani kuɗin fa fitina ne, wani kuɗin masifa ne. Shi yasa ni kake ganin nake zama koyaushe nake yi wa mijina addu'a Allah ya bashi kuɗin rufin asiri daga nan duniya har lahira.
Au, ashe kin daɗe kina cutarsa ba a sani ba. Ashe ke ce kika dugulgula kika lalata masa al'amuran malantar sannan karatu. Ba promotion ba komai. Kin gani nan ni in son samu na ne na arziki a duniya a jini ko ina fata-fata. Ni ai bana karamar buri da addu'a da zan abin nan. Kuɗi su ta sauka ba ƙaƙƙautawa. Kuma insha Allahu na ɗau turba haka.
Au, a hakan? A hakan a nan wajen?
Ko ni ma addu'a kike min ne? Ki dakata, in dai addu'a kike min dan Muhammadu Rasulullahi ki daina sani a ciki. Saboda ni bana karamar addu'a irin taki. Ba na buƙatar wani abu daidai na rufin asiri. Arziki nake so. Ko ba haka ba wadatacce wanda zai ishe ni kowa ya abin nan. Amma bana buƙata. Ki daina sani, bana buƙata da Allah da Annabi. Yanzu ma nan kamfanin tsawon ma'aikata shine nake so ne sauri na wuce na tafi can na.
To, Allah ya zaba maka mafi alkhairi.
Zaɓi kamar yaya? Ki da zaki ce Allah ya sa kawai kana zuwa su baka aiki? Shikenan harkar man ƙasar nan sai yanda kuma ga dama mu yi da su. Kamal ya zami tunda ba mu da wani mashin. Shi yaya ma da na mai magana ma na ce dan bani cayi na yi haƙuri ran sama ya ɓaci. Ka san fushi yake da ni wai saboda na ƙi na karɓi aikin malanta. Wallahi fushi yake da ni.
A haba dan Allah.
Allah seriously.
Ka fa san ni ma fa jiya gaba ɗaya tsoho gaba ɗaya daina kula ne.
A haba.
Kawai wai just because I turned down the offer of prison service work.
But why ba Kamal, kaga wata mota? Masifa.
Kai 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 kai.
Fabulous. Kai.
Sportage. Wallahi sai na je na tambaye shi nawa kuɗin motar nan take. Saboda da zaran aiki ya samu ina ɗan furnitures allowance da ake bayarwa. To I will start with this.
Ni na kasa gane irin wannan kwatancen. Ni fa ka gan nan ina ga nan a wani bene ko? A to na gane wajen.
Na gane. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Lafiya dai ko?
A lafiya ƙalau wallahi. Mota ce na gani kuma ta yi mun kyau sosai. Ta burge ni ƙwarai da gaske. Shi ne na ce bari in zo in ɗan maka wasu 'yan tambayoyi akan motar.
Kaga kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama. Ni nan sana'ata kenan sai da mota. Ita kanta wannan motar ta sayarwa ce. Ka san mukan dan daura lamba muna yawo a gari saboda wasu bukatun. Jiya jiya na ko wanke ta ba a yi ba.
Alhamdulillah. Da Allah wace model ce, sannan kuma akalla ba ƙasar ba ta kai kaman miliyan nawa?
To ai mai gida, ai batun maganar model ko kuma nawa take farashinta abu ne mai sauƙi. Ka duba mota, buɗe ma ko ina, kai sacin ɗinta in and out, in mota ta yi maka za mu daidaita.
A to babu damuwa, kar ka damu.
Kuma Kamal, kalar ta yi shuɗiya.
Haba haba haba.
You are lucky.
Haba, I'm very lucky. Dala brother, Ka san mu da kake ganin mu, we are all graduates. Ni da kake gani na graduating one of the famous university a ƙasar nan. Eh, I'm an economics. So yanzu da ka gan mu haka, za mu tafi neman aiki ne. So da zaran aikin ta samu, kawai babu wani abu da muke tunani shine ya za a yi mu sayi motoci kuma da dai gidaje da za mu saya da kuma 'yan abubuwan da ya hawa da abin da ba za su gagara ba. To shine nake so mu yi magana da kai, saboda da zaran aikin ya samu ina so in fara da wannan motar.
Wai kai kana nufin in ajiye mota in ƙi sai da ita har sai ka je an ɗauke ka aiki ka samu wasu kuɗi sannan ka zo mu yi ciniki?
A it will not take long ai, ba zai yi wani daɗe ba.
Yawwa.
Yanzu nan interview za mu je insha Allah.
Amma tun da nake ba a taɓa rena min wayo a harkar ciniki irin wannan wanda kuka yi mana ba. Wannan ai shashanci ne. Ya za ku zo ku yi min irin wannan haukan? Ni ina ta buɗe baki na ɗauka wasu da Allah dube kai dube ka ba ka gani ba.
Babu magana shashanci a ciki.
To.
Dukkaninmu nan da ka gani, we are graduates. Nan da kake ganin takardunmu digiri ne. Ni na ina da digiri, I am honored with a degree in accounting. Shi kuma da kake gani sunansa Kamal.
Haka.
Shi kuma he was honored with a degree in economics. Tanadi da tsantseni da bin diddigi kenan.
Haka.
Our future is clear and bright.
Very bright. We will soon become a billionaires.
Yawwa. Mu ba mutanen banza ba ne.
To.
Yawwa.
To bari in gaya muku wani abu. Ni iyakaci na secondary certificate ne da ni kawai. Amma duk da haka ire-iren ku masu digiri kuna nan burjik a ofis ina wanda suke zama kullum sai sun durƙusa na biya su albashi. Za ku zo ku rena mun hankali?
Digiri irin wannan with second class.
Ka ta single owner ko double owner?
Ko ma wace irin ona ce, ina gaya maka akwai sa ƙarƙashi na.
Magana kawai kake yi.
A ai ba tafiya za ka yi ba. In ko za ku ci gaba da mun shiri ta, na rantse da Allah yanzu zan buga kwamishinan 'yan sanda waya, dan ni ban ma gama gamsuwa da ku ba.
Kwamishinan 'yan sanda, buga ma aiji.
Wayannan duk inda ya gansu in suka kayan wani ma ɗauka za su. Kai ka zo irin ciniki.
Tell me about yourself in a brief.
My name's Kamal Musa Muhammad. I was born on the 5th of August 1985. I am a graduate of economics with second class honor. I'm single, not yet married.
Good. What are you doing currently for a living?
Actually, I'm doing nothing. I'm waiting for a better offer.
Better offer? Have you ever tried any job before? Like teaching, mechanic work, petty business?
No, sir, I don't like teaching. I prefer a good job like this one I applied for.
Oh, you don't like teaching?
Ah, totally, totally.
But why? I was a teacher before. I taught in a primary school for about 5 years before gradually I arrived into this place. So you don't have any working experience?
No, I don't have.
Okay, thanks for coming. We will contact you if we finally selected the successful candidates.
To amma ranka daɗe, a dai ɗan taimaka a duba. Tunda na ga kaman addinin mu ɗaya kuma yaren mu dai ɗaya dai na ga alama.
To a wajen ai ɗauka aiki ba ma la'akari da yare ko ƙabila ko addini. Muna ɗaukan aiki ne ga wanda ya cancanta. Kuma addinin namu ai adalci ya koyar. Haka kuma ayar Allah ta gaya mana cewa ƙiyayyarmu ko gabarmu kada ta sa mu ƙi wa wani adalci akan wani. A sannan ina baka shawara, kada ka raina aiki kowane iri ne ya zo gabanka, domin ayyukan da ka yi a baya za su taimake ka a gaba wajen neman aikin da kake a gaba. Kaga ni karantarwar da na yi a makarantar firamare ita ta bani damar na samu karantarwa a makarantar sakandare. Daga nan na tafi ma'aikatar ilimi ta tarayya, na yi aiki har a fadar gwamnatin tarayya, wanda daga can ne aka yi turo ni wannan ma'aikatar da nake aiki yanzu.
Gaskiya ka yi yawo, amma gashi ka samu abin da kake so.
Gaskiya ne, amma ina baka shawara, idan aikin gwamnati ya samu shi kenan, amma idan aikin gwamnati bai samu ba, A samu ko sana'a ta hannu ce a fara. Domin ka sani fa cewa duka masu kuɗin duniyan nan a yanzu babu wanda ike ma'aikatan gwamnati, dukkansu 'yan kasuwa ne. Next.
Ashe dai kawai gaba ɗaya duka irin tambayoyi ɗaya mana. Kawai ya tsaya na wani ƙoƙarin ya bani labarin rayuwarsa. Ya yi wani koyarwa a firamare kaza, ya yi koyarwa a guri kaza. Ya tsaya na ta ban wani dogon labari ko ce mishi aka yi ina son bi wani long process wajen yin kuɗi.
Kai ji banza. Shi bai san mu, bai san cewa mu mun fi son sha yanzu magani yanzu ba. Ka ji wani zancen banza da ya tsaya na mu? Wai yana magana cewa wai bai kamata mu tsaya muna jiran gwamnati, in mun rasa aikin yi kamata ya mu kasuwanci ko kuma mu nemi wata sana'a hannu da za mu. Aikin banza, sha sha sha. Idan zan tsaya in jira gwamnati ko wani abun nan, zan wasting time ina ne ina zuwa ina karatu neman digiri.
Ina fa kuma irin aikin da muke nema shine irin aikin da ya kamata. Saboda a nan ne mutum zai huta, babu ruwanka da shan rana, babu ruwanka da wani tashin hankali, kana cikin ofis hankalinka a kwance a nutse, dai ka yi rubutu daloli su sauka.
Kamal, nan gurin in bai mana bakin ciki ba, duk za mu samu abu.
Na gaske ku.
Deposit inshora ne fa, deposit inshora fa.
Me haka ne wannan? Wannan hanyar nan ba hanya ba ne?
Haba malamai, wai ina hankalin ku yake ne? Kuna tafiya akan titi manya da ku ba kwa dubawa, kuna tafiya ba kwa ganin abin da ke ana ta muku wani ba kwa gani. Salon kawai mutum ya buge ku ku ja masa aiki.
Kai.
Idan da ƙarar kwana kuma ku sa mutum azumi 60.
Kai kai kai, kakka raina mana hankali. Kakka raina mana hankali. Dan kana hawa wannan gwanin shine zaka ke nema ka raina mana wayo?
An gaya muku, an gaya muku din.
Ba wata mota bace ba, EOD ce ba, EOD ce, EOD ce, ina jin 2003 aka yi ta. 2003 aka yi ta, aka gama yayin ta tun 2006. Ba wata tsiya bace ka zo kana wani kafafa matsiyaci.
Ba abin da ya dame ni da waye yaushe aka yi ta ko yaushe aka kere ta ko menene. Kuɗi na bayar aka bani. Ku ina taku da kuke ana burga da ita? Ba kafa kuke yawo ba, gashi na duk takalmin ku yana hayaki.
Na fi ƙarfin na fara mota da EOD. Ko zan fara mota ba zan hau EOD ba. Akan kwada na hau EOD in zan fara mota, wallahi kamar gwara kan na yi motar.
Me amfanin ta?
Look at nan, kalli nan da idanunka, we are graduates, ba mutanen banza ba ne. Mun fi ƙarfin ai mana wulakanci, ba ma kai ba, a ƙasa ma gabaki ɗaya wallahi mun fi ƙarfin wulakanci wallahi.
Degree holders.
We are degree holders.
Kai har burga kake kana da digiri? Digirin da ya zama ruwan dare yanzu kowane gida akwai shi. Bari in gaya maka kaji. Ni da kake gani na, I have my first degree 5 years ago. Kuma na je na yi masters ina a Malaysia. Dab nake yanzu da tafiya Oxford University in je in yi PhD. Ban ɗauke shi komai ba. Kun zo kuna ta wani burga da wani digiri. Idiot.
Oxford University.
Oxford Afa mutunci ne da shi wallahi. Kai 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 kai, gayan nan babanmu ne fa aboko.
Dan iska ne.
Na ran
abin da ma ya fi burge ni. Ya je Malay fa.
Na rantsi da Allah da na san a haka za mu rabu ko da ashar zan rurruga mishi kawai mu yi ta 'yan tasha a wa. Ya yi boko.
Ya je Malay.
Boko.
Ya je Malay.
Malamai, gaskiya fa ni na gaji. Ba zai yi ko da yaushe ku zo ku zauna kawai in dafa muku taliya, in sa muku kwai, ku ci ku cika cikin ku kawai ku yi tafiya ku ci mun bashi ba. Tun ina jin kunyar ku har kun zo kun sa ni yanzu bana jin kunyar ku wallahi.
Kaga wada, take it easy. Duk wannan abin da kake gani is just a matter of time, na ɗan lokaci ne ɗan ƙanƙani. Lokaci na zuwa nan gaba kaɗan wanda ganinmu ma sai ya maka wahala. Ni tun ina NYSC na saba ma kaina muka yi sallama da cin tuwo, saboda ba zan iya ba, saboda ina da tunanin da yaƙinin cewa future ɗina nan gaba ba mai karɓar tuwo ba ce. Shi yasa na fara saba ma kaina da cin taliya daki-daki sannan a hankali. Ba wani abu ne me na tashin hankali a ciki.
Wala ni yunwan gaba ta riga ta cinye jikina, maganan ma da ƙyar take fitowa. Ka taimaka ka dafan jumbo size mai kyau, ka baɗe shi da ƙwai dafaffe guda biyu.
Kuɗinka very soon we will become a billionaires. Wannan kuɗin just a chicken change, ba wani abu ba ne da ya taka kara ya karya.
Kamilu, Kamilu, gaskiya ku yi haƙuri. Ni yau ba zan ba ku bashi ba, sai dai in kuna so ku ci bashi sai ku biya na baya da nake bunku. Ehe, wannan ita ce magana. Amma alaika salam, san da zuwa.
Me haɗa ka da abokaina na ji kuna ta hayaniya tun daga nesa?
Haba mai gida Lawan, ya za a yi wayannan kawai masu baki da kunu sai su ɗebo bakin su kawai su zo in ta dafa musu taliya suna ci bashi, so suke su karya ni? Ko dan sun ga bako ne ni?
In dai wannan ne shi kenan. Duk abin da suke buƙata ka ba su, ni zan biya, amma fa na yau kawai. Ka fahimta? Sannan ni ma ka dafa min babban faket guda ɗaya. Da Allah ga wannan kazar.
To shikenan. Kaza ce?
Eh, sai ka raba mana ita biyu ka ɗaɗɗora mana akan plate ɗin kowa.
To ba matsala.
Kaza?
Eh, kaza mana.
Na ma daɗe ban ji sunanta ba.
Kaza? Shayi? Shayi?
Lawan kenan. Kai, taliyan ma sai ka haɗa ta da kaza.
Idan dai ka ga na ci kaza, sai dai in brother ɗina ne kawo.
Ai ga irin ta nan. Da girman ka ka zauna ka dogara da yayanka. Ka ma yi sa'a yayan naka mai zumunci ne. Da wani ne da yanzu an ji ku. Ka gani nan? Babu abin da zai gagare ni yanzu in dai abinci ne. Wannan sana'a ta da nake yi ta jari bola ta ishe ni. Yanzu haka da ka gani shirin yin aure nake yi.
Lawan, aure at this level without having a mansion, buying a luxury cars, big, big luxury cars and have a lot of money in my account. Ah, I can't.
In addition, ya kamata a ce kana da at least 5 million a account ɗinka wanda za ka je honeymoon da shi abroad.
Gaskiya har yanzu ba ku daddara ba. Duniya tana ruɗar ku. Akan me zan damu da gaibu? Ban san abin da zan zama ba nan gaba. Duk inda rayuwa ta zo min, duk abin da ya zo min, nakan karɓe shi na kuma yi godiya ga Allah. Alhamdulillah. Kaga sana'ar nan tawa da nake yi? Sanda na fara ta 500 naira kacal nake iya samu. Amma yanzu alhamdulillahi, alhamdulillahi, tsakanina da Allah sai godiya. Domin nakan iya ajiye 1000 naira kawai na ajiyewa ba wanda zan taɓa ba. Sannan a rana nakan iya spending ɗin 1000 naira ta kowace irin hanya. In a month ba na samun kuɗi less than 50,000 naira. So akan me zan damu kaina?
Just 50,000 naira. Kuma haka kake rayuwa?
Wait, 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 wait. It's like you don't value your qualification anymore. Kar ka manta kai fa graduate ne na engineering fa.
So what? And I don't have a job yet. I'm still searching. I'm still applying. Amma sai in zauna haka? Babu sana'a kuma babu aikin gwamnati? Idan gwamnati ta waiwaye ni, falillahi alhamdu, ta bani aiki kenan. Idan kuma ban samu aiki ba, wannan sana'a ta jari bola zan ci gaba. Amma living witness na waɗanda suka zama millionaires akan wannan sana'a ta jari bola, domin suna tura tireloli na recycling product zuwa kamfanoni da yawa. Haba, yi tunani mana.
A mu dai muna nan muna tura applications ta ko ta ina.
Kuma I am sure cewa za mu dace.
To ai ni ma ba haka na zauna ba. I'm still applying. Amma ban ce wai sai aiki kaza zan yi ba. Duk aikin da ya zo min ba zan rena shi ba. Shi Allah ya nufa zan samu.
A'a, ni wallahi ko roƙon Allah na tashi, roƙo nake yi Allah ya bani abu babba, saboda in ya tashi bani ya kaftaro babba.
In a big way.
A
Au, a kan ka bar wa Allah zaɓi, gwara kai ka zaɓa da kanka kenan.
A gwamman zaɓa in ya bani to, gwamman zaɓa. A shi ya ce mu roƙa. Yanzu wani irin abu ne wannan Masura? Kawai ki tashi ki wani zuwa gidanmu da wurwuri haka sai ka zo wanda ke bi na bashi? Na me ya faru?
Iyayena duk sun daina yin magana a kanka. A taƙaice ma babana ya ce a yau in fito da mijin aure. Idan ba haka ba, Zai zaɓa min a samarin da suke zuwa neman izinin aure na. Ko ina so ko ba na so.
Shikenan, shikenan, sai ki rungumi kaddara, haka Allah ya kaddara, dama ba aure tsakanin da ke, kawai shikenan.
Haka ma za ka ce Kamal? Bayan ka san na fi son ka akan samarin da suke zuwa wajena? Ka san ba ni na ɗora kaina son ka ba. Don Allah Kamal, don Allah ka taimake ni. Ko ba kayan aure wallahi ni na amince, ko sadaki ne a kawo, don Allah don Annabi. Kuma duk inda ka ajiye ni wallahi zan zauna, duk abin da na samu wallahi zan ci.
Kai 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 Mansura, da Allah da Annabi, da Allah ki bar wannan magana, da Allah. Wannan maganganun naki ma wani haushi suke ban fa, kular da ni kike yi. Ni ne za ki gaya ma in yi aure, an yi aure a cikin talauci, a wahale? Okay, so kike a rinka nuna ni da baki ana cewa ga wanda aka bawa mata sadaka ko? Abin da kike so kenan a ce ni kamana an yi aure na ba dina ba picnic babu Arabian night dan Mother's Day da ake yi, cultural night gaba ɗaya babu ni kenan ba a yi ba. Haka ke so a aure na? To wallahi da in yi aure a haka gwamma in mutu ban yi aure ba. In fact, bari ma in gaya miki, ni yanzu tunanina ya canza completely. Yanzu irin macen da nake so in aura, mace mai levels, yar gidan wani minista haka ko gwamna ko wani senator haka, irinsu nake so. Idan ban samu ba, then I can manage irin 'ya'yan gidan commissioners ɗin nan haka. Amma aure tsakanina da ke, Allah ki ɗan yi fuska a tukuna.
Shikenan. Insha Allahu daga yau ba za ka ƙara ganina ba. Zan miƙa dukkan al'amurana ga mahaliccina, duk abin da ya bani zan karɓa hannu biyu.
Shikenan, dama haka nake so in ji daga bakinki. Ashe da kin
Sannu da dawowa. Na zo ai na aika ƙanin ke ce min kin fita unguwa. Shine na ce bari in tsaya in ga dawowanki.
Ismail, tsakaninka da Allah kana so na?
Ina son ki mana. Inda ba na son ki zan yi ta ziryan zuwa gidanku ne haba.
Idan har tsakaninka da Allah kake so na, ka turo wakilanka su nemi izinin aure na.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Sai dai Mansura, kin san fa bani da ƙarfi.
Ba ruwana da abin da kake da shi. Dama ina so ka tabbatar min kana so na tsakani da Allah.
Ashe dai har azahar ɗin yayi.
Ha, ba azahar ce ta yi ba, na dai so in yi alwalan ne saboda fita zan yi, sai in fita da alwalata.
Allah sarki. Dama wata 'yar alfarma ne nake nema. Nake so a taimaka min da 5,000 dan samun sai wando da riga, saboda wallahi kayayyakin na gaba ɗaya sun mutu. Ƙwaƙwaran miƙa idan ne sai dai ka ji suna ɗar ɗar sun yage.
Ban da su. Idan ma ina da su ɗin ba zan bayar ba.
Don Allah da Annabi dai baba a taimaka. A taimaka, wallahi ina dab da kasa fita waje. Saboda ka san sutura shine mutum.
Kai in ban da shashasha ne kai, ƙato da kai, sai ubanka ya baka kuɗin da zaka sai taguwa? An taɓa haka? To bari ka ji. Tuwo dai gashi nan ka ci in an sauke. Ɗaki gashi nan ka kwanta. Shi ma zan baka tuwo ne, zan baka ɗaki saboda ban so ka kwana da yunwa kuma ban so ka kwana akan titi. Amma kuɗi in ƙirga kuɗi la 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 in baka wai ka je ka sayi taguwa, ba zan yi wannan ba. Ka ji na gaya maka. Kai idan baka sani ba ma ka sani. Ni fa tuni na gama sauke nauyinka. Nauyinka baya kaina, ba dole ba ne hatta tuwon da kake ji ba dole ba ne in baka shi. Ba dole ba ne in baka tuwon. Ina dai yi ne kawai saboda tausayinka da nake ji.
Kai ta zama haka. Kai ta zama kaka nemi sana'ar, ka ci gaba da jiran gwamnati.
Dai taimaka dai wannan abin bai dai wuce bashi ba ne dai saboda ina dab da biya.
Bashi, bashi ina kake aiki da zaka biya?
To wai duk abin da kuke yi ina jin ku. Kuma ya fi ka gaskiya. Duk abin nan kamata ya kai ƙoƙari kai ma ka nemi naka. Kuma ga wannan kuɗin 3,200. Kawunka ne ya aiko min da su 5,000 ce. Har ma na taɓa na sai abincin dabbobi a ciki. Ka samu wani yadi mai ɗan arha ka je ka siya ka ɗinka kai ma. Ba shi kenan ba dai?
Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi yayi gaskiya. Sai da ya kira sunan uwa sau uku kafin ya kira sunan uba sau ɗaya. To tabbas abin da mahaifiyarka za ta yi maka ba kowa ne zai iya yi ba. Can na ji wani malami yana faɗan hadisin lokacin muna jami'a.
To dakata, in gaya maka kar in kuma jin irin wannan a bakinka. Da ni da shi duka ɗaya muke a wurinka. Yawwa, shi ma kuma yau da gobe ce gajiya yayi. Ai ɗawainiya ba irin wacce bai yi ba, faɗi ka tashi ba wacce bai yi ba a kanka. Makarantarka har kai wannan digirin shi fa ne fa yake ta ɗawainiya fa da kai. Yawwa, sannan kuma yanzu kuma ka zo ka ya kamata kai ma a ce ka samu wata sana'ar kana yi ko yaya take. Ka samu ka tallafa mishi ai ko?
Wato abin da nake ta ƙoƙari ku gane kuka kasa ganewa shi ne. Ina da buri ne mai kyau a rayuwa. Burina a ce na samu aiki mai kyau wanda za ku huta, ku miƙe ƙafa, ku wataya, ku more rayuwa, ku san cewa kun haifi ɗa. Kuma duka wannan burin nawa ba zai taɓa cika ba idan na ce zan yi sana'ar sayar da dabbobi ne, ko kuma a ce wani malamin makarantar firamare, ko kuma wani ɗan ma'aikacin ƙaramar hukuma wanda duniya ba ta san shi ba. Ina buri zai cika a nan? Kada ki damu inna, wallahi very soon ina ganin shi abin kusa, daloli ne za su ta sauka a cikin gidan nan. Kuma alkawari na ɗauka miki, insha Allahu duk juma'an duniya za ki keta hazo ki sauka masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki sallan juma'a, ki sha laban, ki sha AC, ki kwanta, ki bacci, ki huta.
Sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya yarda.
Amin. Allah ma yarda, tunda ai an yi karatun, ai an yi karatun, an yi digiri, yana nan a kai a zaune, saura amfaninsu su soma saukowa.
Ta alheri.
Na wannan 3,000 a ce in sai yadin 3,000 saka a jikina, wallahi arzikin ma ba zai zo ba.
To ba ni kuɗi na.
Ah, wallahi, amma kar ki damu, ki kaddara bashi kika ban, wallahi zan biya ki da daloli wannan 3,000 da kika bayar da daloli kwanan nan.
Ai. Ni ban baka bashi ba, ai da ka dawo da ɗan renin wa.
Allah ina gaya miki ina.
Da ka dawo da kuɗi na. Ban ta karkare in baka shi ya hana ka wato ka ce mu ma.
Lawan. A lafiya lau, na gajiya. Abin da aka saba ne yau ma dai, ba ka gajiya. To madalla, Allah saka da alheri. Allah ƙara buɗi. Allahu akbar. Lallai wannan addu'a lallai za ta ƙaru kenan. Ah, hai, ha, hai, lallai ka zama ɗa cikakken ɗa. Eh, hai, Allahu akbar.
Wallahi har gobe, har gobe, har yau ɗin da nake gaya maka, babu wanda ya kai Bill Gates kuɗi a duniya. He is the richest man on earth.
A Kamal, ai ba musu nake da kai ba, ba ca ne kuma ban yadda ba. Ko ba haka ba, amma bayanai sun tabbatar da cewa Warren Buffett shi kansa yana kai hasashe ma ya nuna cewa yana shirin tazara ya zarta shi ma. Ko ma ya zarta shi ma.
Buffett ɗin?
Buffett ɗin.
To bari ka ji. A yanzu haka abin da Bill Gates yake da shi yana da 86 billion US dollars.
To,
Shi kuma Buffett abin da yake da shi, ina da record ɗin ai gaba ɗaya ai. Duk ina da record ɗinsu.
Abin da Buffett yake da shi yana da 75 billion US dollars. Kaga tazaransu wajen 11 billion US dollars kenan. Kuma ba wani abu yake ba.
Eh.
Ka san software, babu abin da ya fi software ja yanzu a duniya.
Shi wannan yaron fa, Mark Zuckerberg, duba mun nawa yake da shi ne shi.
Shi abin da yake da shi 56 billion US dollars yake da shi. 56 billion yake da shi. Kuma Facebook kaɗai ya riƙe ya yi making wannan kuɗin. Kuma ka san shekarun shi nawa? Kwata-kwata shekarun shi 33.
Dan ma da Rasulullahi.
Ina gaya maka wannan zancen.
To ai mun girme shi ai.
Mun girme shi.
Kaninmu ne.
Kaninmu ne.
Dukkaninmu nan ba wanda bai fice shekara 35 ba. Mun girme shi fa. Amma gashi ba mu da ko sisi, ba mu da ko kwabo.
Har yanzu.
Ha. A.
Littafin nan ko ka gama karanta shi?
Na gama kan tun yaushe, amma na fatali da shi. Mutanen nan 'yan renin hankali ne. Zancen da ike bai wuce cewa kai ƙoƙari ka ƙirƙiri software ba, ko kuma ka je ka sai shiya ka zuba hannun jari. Yaushe ko za abun nan kai na abinci suke nema fa.
Shi kanshi wanda ya rubuta littafin ina ga bai wuce abin da yake nema bai wuce na ce fa ne ba.
A su zo su ɓata mana lokaci a banza a wofi, ana cewa wai easy way to make money.
Kin ga credit ina ya kusa ƙarewa. Yanzu wa zan samu ya ɗan samu koda 5K ne?
Wallahi ba girman ki ba ne. Ya kamata ki top up your airtime. Come on.
To wa zan taɓo ne ma? Bari in taɓo Bash.
Bash kuma? Do I know him? Like, have I met him before?
Ba ki san shi ba?
No, I don't know him.
We did NYSC together fa.
Oh.
Wani one guy haka very ambitious mai mugun sanya kuɗi shi a rayuwarsa. Allah ya sa bai canja layi ba.
To.
It's a hot one. Hello? Hello, Bash? Raliya ce.
Oh, Ralia, long time. Where are you now?
Wallahi muna nan fa, Bash. Ina nan ina aiki a wani private school ne na a Jos.
Inda kika kwafsa kenan, wannan ai kwafsi ne. Ina ke ina teaching? Eh? Haba, wannan ai ke ba ki jira abu big ya zo ki zo ki mori abin da zaki mora, ki more digiri ɗinki. Kin tsaya kina ɓata lokaci. Wannan gaskiya ba ki wa kanki adalci ba. Very unfortunate haka wallahi. Haba.
Bash kenan, what you get is what you use. Ba sai ka gani ba tukuna sannan za ka yi aiki da shi. Kaga credits ina ne fa zai ɗan ƙare shi ne na ce bari in taɓo ka ko za ka ɗan yi min topping haka. Kuma ka san an ce in za ka yi roƙo ka taɓo big boys.
To, okay, to ba damuwa, okay. To, ɗan ban lokaci kaɗan zan miki text. Yawwa.
Ba yare ji sai wani to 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 kake cewa me faru?
Kai ji banza, wai so take in tura mata kati.
Kati.
Kati. Ni da yau kusan kwana kuna uku a bonus nake. Na 100 fa na saka suka tura min na 400. Alhaji, ba ni katin nan na 200.
Yanzu wai katin 200 za ka saka mata? 200 fa?
To ya zan yi? Ai hakan ma ƙoƙari ne, ita kaɗai ce a jikina. Ni ai kashe ni ta yi, saboda ta ruguza min tsari. Ni niyya ta daman ajiye ta na yin an jima in je gurin wada mai taliya ya ɗora min ta jaka guda. To ai abin ma in ban da ma rainin hankali da ɓacin rai. Duk samarinki na duniyan nan ki rasa wanda idan katin ki ya ƙare kike da buƙata sai ni zaki kirawo? Sai ta bari na zama shugaban kamfanin waya ko kuma CEO na NCC.
Idan ni ne wallahi wayar zan sayar. In sayar da ita ko da 2,000 ne, in tura mata katin 1,500 500 kuma in saka aljihu in yi fuska. Ai ba girman ka ba ne a ce ka tura ma babe. Babe, ka tura ma babe katin 200, wallahi na 15 ɗin ne kamata ka tura mata ka yi fuska ka tura 500 a aljihunka.
An go katinka.
Yawwa.
Ku je ko?
Mu je kamar ya? Ka je wata magana banza da yake gaya mana. Ka taɓa samun mu da labarin cewa mu tun da ka zo unguwan nan cewa mun ɗauki kayan wani ko kuma mun yi wani abu na a zo a faɗa?
To ai duk mutumin da ba shi da wani abin yi ko sana'a, ba shi da aiki sai zama a majalisa, zamansa a waje abin tsoro ne wallahi, yana kawo talauci wallahi. Eh, kun ishe ni wallahi.
Mu gama yi maka cinikin sannan ka ci mana mutunci.
Eh, me amfanin zaman ku a nan wajen? Eh?
Wallahi idan kai kuskure kana garin nan na zama gwamnan garin nan ko, na nantsi da Allah sai na sa kwalta ta bi ta kan shagonka, ko kuma in ce pipe ɗin ruwa bi ta kan shagonka, ga dole a rushe. Mu kake wa kallon barayi ba? Aha, za ka ga bala'i. Allah!
Ai mai arziki Kamal ko a kwara sai ya sai da ruwa wallahi. Kuma ka sani zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai ya yi wallahi. Kuma sara da sassaƙa baya hana gamji tofo wallahi.
Kaga Kamal, ƙyale shi. Wannan idan muka biye masa sai mu kwana a nan yana ma karin magana. Sai ka ce jikan ba ya jidda, rabu da shi kawai.
La, kinga mutumin ya turo min. Ah, daɗina da shi big boy ne. But I thought VTU zai min ba wai tura min kati kawai.
What are you not saying? If the card is worth it, idan babban kati ne, ai there is no problem. Oh my good days. Is everything okay?
Katin 200 ya tura min.
Like 200? Sorry. 200 naira. Thank God there are no people here. Imagine the embarrassment you would have caused yourself.
It's okay. I will show him I'm a real bitch. Really? Zan nuna mishi shine talaka, ni ba 'yar gidan talakawa ba ne.
What can you do about it? I mean, what will you do about it?
Oh yeah, I will triple the amount and send it back to him. So what?
Kai? Kai? Yare sai kai kake ta sha.
Tun da nake a duniya Kamal ba a taɓa yi min wulakanci irin wannan ba. Yarinyar nan ce fa da na tura makati wai ta damun da 300, wai gashi nan wai ita ba matsiyaciya bace, gashi nan har da riba. Duba ka gani.
Amma wala yarinyar nan ba ta da mutunci.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan yarinyar ta shiga blacklist ɗina. Forever ba zan saurara mata ba. Duk lokacin da na zama wani abu a ƙasar nan sai na sa an nemo ta duk inda take. Yanda ta ci mutunci na yana ci mutuncinta a gaban jama'a wallahi. Ba zan saurara mata.
Ai ba sai ka ja da nisa ba. Yanzu abin da ya kamata ka yi kamar da na gaya maka a baya. Ka sai da wayan nan ko da 2,000 ne. Idan ka sayar ka tura mata da katin 2,000 ka ce dama wasa kake mata. Ita ce matsiyaciya kenan.
Kai, you are not my class. You are illiterate and I'm a graduate. So be careful. Ka san abin da kake yi. Yawwa, na gaya ma. Kamal waje.
Na yadda ban iya turanci ba, amma ina da wa'annan takardun. Kuma ka san babu yaren da ba sa ji. Eh? Ka je can da turancinka, ni kuma in je da 'yan canji na. Kaga sai ka zagayo cin bashi ko?
So what?
Eh?
Dubu guda guda bai.
Ni kuma kaman bandir guda ne ko?
Kalmarin Allah yake. Tashi tare ku wasan ƙasa tare. Amma sai ka kowa da hanyar arzikinsa.
Ai Umar, shi sa na ce kada ka ajiye karatun nan. Yanzu kai ma wataƙila da wani babba ne fa ƙasar nan.
Arziki da karatu da babu duk daga Allah ne. Ka san mahaifina shine mai bani goyon bayan in ci gaba da karatun nan ba. Haka ma mun gode Allah tunda ana ci ana sha.
Wannan gaskiya ne Umar. Dama abin da ya sa na ce ka zo har na sa ka yi tattaki har nan Abuja akan wata magana ɗaya ce.
Allah sarki, ai na san kiran da kake min wallahi alkhairi ne.
Insha Allah. To dama girma ne na samu a wajen aikin namu. Yanzu na ɗaya daga cikin waɗanda suke sawa a yi ko a bari.
Alhamdulillah.
To kamar yadda ka sani, ka san a duk lokacin da na samu wata dama ina tunawa da abokaina da kuma 'yan uwana na kusa.
Mun fi kowa sanin haka. Allah ya ƙara arziki.
Amin Umar. Wato wannan shine yasa na fara ta kanka a matsayinka na abokina. Ga wata dama ta samu. Aiki ne idan kana so. Za mu ɗauke ka da matakin sakandar nan naka, kuma zan sa a baka aiki a can gida. Ka ringa ƙoƙari kana kulawa kuma kana kaiwa kana kawowa. A duk lokacin da wata ya ƙare ka karɓar bashinka.
To, Alhaji Sani, ni kuma da aiki yanzu, dama ni ka banni in ci gaba da kasuwanci na.
Ai wato Abin da ke so ka gane, aikin gwamnati yana da fa'ida, Umar. Da aikin naka ma za ka iya kasuwancinka.
Alhaji Sani, idan haka ne ga ɗanka nan Lawan, ai sai a bashi aikin. Kwanan da ya gama makaranta, kuma karatun nan injiniyarin ya karanta.
Wato Lawan ya kammala karatun nasa?
Ina zaune ina sana'arsa ta jari bola.
Wani ta kwana gidan sauƙi. Abin da nake so da kai, ka turo mishi sati mai zuwa.
Gobe ma zai iya zuwa insha Allahu. Jiran me zai yi? Alhaji Lawan.
Haji Umar kenan. To na gode.
Kai, gaba ɗaya ni harkar digirin nan da neman aikin nan ta ishe ni. Wahala ta yi yawa wallahi.
Ani baka san ma abin da yake cin rai ba. Ni ban taɓa tunanin zan je in zo da fresh degree in ƙare a haka ba. The worst part of it ma shine gaba ɗaya gurin da muke zuwa neman aiki, sai ka je sai ka ga masu kwalin digiri a gurin birjik sun fi 100 da ka san kyauta ake raba digiri ɗin.
Ni fa boot zan siya, boot zan siya in fara taka leda. Yaron nan nema, kai ka gan kuɗin da yake ɗiba ku a wannan sati guda kuwa?
Kana wani maganan sati guda. Ana gaya maka abin da yake ɗiba a cikin duk awa guda, idan ka buga shi a kuɗin Najeriya ya kai kusan 1,600,000.
A awa guda?
A cikin awa guda, ba ma shi ba.
Kai!
Yanzu haka maganar da nake gaya ma, da shi Ronaldo da Messi suna so a biya su fiye da haka.
La ilaha illallah Muhammadu. Kuma ba su nasi.
A biyan su za su yi kai.
Ai dole na fara training. Wallahi dole na fara training. Menene?
Kai Bashir, ka zo wani magana banza, magana wafi da kake. Wallahi ba training ba. Idan za ka shekara dare da rana babu abin da kake yi sai training. Wallahi a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta anguwan kuma ba za a saka ka ba. Ina gaya maka maganar gaskiya. Za ka haɗa kanka da mutanen da su tun da rarrafe ma da ƙwallo suke koya.
Ba na son irin wannan wallahi.
Wai. Ƙofar marigayi ne nake ganin mutane a tare. Kuma can ga Wada nake gani ko Wada mai taliya.
Eh.
Lafiya amma? Mu je mu gani ko me yake faruwa.
A'a, ni ka san har yanzu fa yana bi na kuɗin nan fa ban bashi ba. Kana jiya mun tonan silili cikin mutane.
A haba, wala Wada ba zai maka haka ba. Sai dai in ka je karɓan wani zai ya hana ka. Zo mu je.
Allah?
Allah, zo mu je. Makaman taron karuwa ne.
Ai to ni ina ganin ya kamata a ba su wata 4. Domin wata 4 ita ce za ta yi daidai da lokacin da kuɗi na nima zai ƙare a inda nake haya. Kaga su ma wata 4 ko ai ya ishe su a ce sun kimtsa har sun nemi wani wajen ko?
Lalle wannan abu yayi. To amma Alhaji, yanzu mu je mu karɓi kuɗin nan. 3,500,000. Mu je ofis sai a yi rubutu sai a ba su kuɗin nan.
Wannan shine ka'ida, ciniki da rubutu daman shine ka'ida ce.
Wai ina zuwa. Wada, kai ne ka sayi gida ko a'a wakili ne kai an turo ka?
Wayannan su waye su kuma?
A kaga dillali, rabu da su. Wayannan da kake gani yan zaman banza ne.
Ai kwa mun fuka kira mu da 'yan zaman banza. Mu kake ga 'yan zaman banza? Kalli nan. A cikin nan takaddu ne na kwalin digiri kaf da muke da shi.
Ina zuwa.
Saboda haka mun fi ƙarfin ka kira mu 'yan zaman banza.
Bashir, ina zuwa.
To.
Wada, wai wace sana'ar kake har ka samu kuɗi miliyan 3 da wani abu za ka sai gida? Wace sana'ar kake yi?
Kamilu, wai me yasa kai ko da yaushe kake so ka rena min hankali ne? Ka baka san sana'ar da nake ba ne ta sai da shayi da taliya?
Yayi da taliyan da kake yi shine kar ka tara kuɗi ka sai gida?
Kwarai kuwa, kai ka rena sana'ar shayi da taliya ne?
Ina fata ba wani abu suka zo a basa wannan cinikin ba.
Kai ka rabu da wayannan, sun fi ƙarfin su yi dillanci da kake ganin su a nan, kowanne abin da yake hannunsa kwalin digiri ne.
Kana magana digiri? Digiri da ya zama ruwan dare? Gidan kowa akwai digiri.
Eh to su suka san haka.
Kai ne za su tsorata ka da digiri.
Ina ta
Saboda ni ban yi firamare ba?
Digiri.
Na yanzu ya zama ruwan dare.
Kamal, ni abin yana ɗagan hankali wallahi, yana kuma bani mamaki.
Daga maka hankali ko yana daga maka hankali, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Kai, 2015 kenan. Ka ganta nan, duk da dai an daina yayin ta yanzu, amma ni in na samu hawa zan wallahi. Kai!
Ni ba wannan ba.
Eh.
Honda 86 idan na samu zan karɓa, abin ya ishe ni, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Tashin hankali. Kai! Superb!
Salamu alaikum.
Lawan. Lawan ne nake gani ko a'a gizo ne ido na yake ba?
Na je majalisa ban same ku ba. Na to zan tafi kuma sai na hango ku.
Yage mafarki. Kai, kai, tashi mana.
Ba mafarki kuke ba, gaskiya ce. Bari in gyara fakin ɗina. Wato ina zuwa sai ya karɓi duk takarduna. A lokacin ya kira wani ya ce min interview. Bayan an gama interview, ya ce min shikenan na je gida za su neme ni. Bayan na koma gida da kwana 2, sai na ga text a wayata. Aka ce na duba email ɗina. Ina duba email ɗina sai na ga appointment letter. Kuma ana buƙatar da gaggawa na je Abuja. Shi yasa ku kwana 2 ba kwa gani. Na je Abuja, na je office ɗin da aka nemi in je, na documentation na komai nawa. Bayan na gama komai, a take ogan kamfani ya haɗa ni da wani ya je ya nuna min gida, kamfani ya bani inda zan zauna. Gida ne flat, 3 bedroom flat, kuma well furnished, ba abin da babu a ciki kama. Albashi na alhamdulillahi mai kauri ne, sannan akwai allowance da yawa shi ma mai kauri, saboda aikina yana da buƙatar tafiye-tafiye. Yanzu haka magana da nake muku, insha Allahu ƙarshen watan nan akwai tafiyar da za a yi, kuma ina ciki za mu je Yugoslavia, sannan in mun dawo a cikin dai watan za a tafi, za a je Netherlands shi ma insha Allahu da ni.
Yugos?
Libya.
Lawan, zama da aka yi na mutunci, ya kamata ka ɗauke ni mu tafi tare. Tunda ka gani duniya ba ni da wani buri da ya wuce yau in ji ni a wannan ƙasan, gobe in ji ni a wancan ƙasan, ina ta yawo kawai a cikin hazo.
Ai ka san cewa aikin nan yanzu aka same shi, amma inda hali ai komai nawa naku ne. Shi kansa wannan aiki yanzu da na samu, ai dalilin zaman mutunci da amana da abokantaka ya sa ya samu. So alhamdulillah. Bashir, Kamal, ba zan daina ba ku shawara a rayuwa ba. Ya kamata ku nutsu, ku yi kanku faɗa. Wannan zaɓen aikin da kuke yi lokaci ya da ya kamata a ce wuce shi. Ku samu aikin da za ku yi da za ku rufa kanku asiri ko wata sana'a. Wannan zaman banzan ba shi da amfani. Ku rage buri, ku rage girman kai, ku rage ɗage, kuna kai kanku inda Allah bai kai ku ba. Takamar ku digiri ko? Digiri yanzu gidan kusan kowa akwai shi, ya zama ruwan dare. Saboda haka ba abin takama ba ne digiri. Don Allah ku nemi abin da za ku yi. Shekaru ja suke. Ina jin kawai gashi wannan ku raba. Allowance ina ne da aka fara bani da ɗan abin nan. Shi sa dama na ware na ce zan zo in kawo muku ku samu abin da za ku yi amfani da shi.
To gaskiya dai kafin ka tafi ya kamata ka ɗan ɗana mu a ciki gaskiya.
Gaskiya.
Ka ɗana mu wallahi.
Haba, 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 haba kawai. Ai in dai wannan ne abu ne mai sauƙi.
To.
Eh. In dai wannan ne.
Shiga baya Bashir, shiga baya.
Ai ya za ka ce To shikenan.
Shiga baya Bashir. Shiga baya.
Wannan ne abu mai sauƙi. Wata astaghfirullah kun fi ƙarfinta.
Kai yanzu me kake so mu baka a nan?
Eto at least dai ko da accountant na kamfanin ku kuka ban, I can handle it. Kuma ba shi ba dai, kuma dai menene dai.
Kai saurayi, muna da duk wasu akanta da ka sani. Amma idan kana son aikin ƙarfi, bismillah, sai ka ajiye ka tuɓe, ka ajiye kayanka, ka ajiye takardunka a gefe, ka fara aiki. Idan ka gama mu sallame ka.
Ranka daɗe, babu wani aiki dai na biro banda aiki na ƙarfi, aiki dai na biro, tunda kaga takarduna fa kaga.
Ba na bilis sai na guminka. Ni ma nan daga na ƙarfin na fara na zama oga.
Ni dai tsakanina da kai, ka gansu nan idanu na kuma zuba maka su, tunda ni dai na gaji, na yi faɗan nan, na yi faɗan nan, Kamalu ka ƙi jina. Kai ba ni ba, abokananka ma makusantanka sun yi faɗa, sun ja hankalinka akan ka gane annabi ya faku kaƙi. To tunda ka ce duniyar ce, ga duniyar nan mun bakka da ita, wataƙila ita in te maka faɗa kaji.
Na ga duniya, wallahi na ga duniya baba, na horu wallahi, iya horuwa. Tunda yanzu fa duba ka gani, ɗan aski ne nake zuwa in ɗan yi, yanzu askin ma da zan je in yi ina buƙatan askin babu a hali, abin da zan je in bawa mai askin babu shi.
Haba malam, ka yi haƙuri don Allah, ka fara fita da shi kasuwa ko ya samu abin yi kafin aikin ya zo ko?
Wa?
Shi ɗin
Wannan ɗin ne zai bi ni kasuwa? Wannan? Ke kin taɓa ganin mai digiri yana tallan awaki?
Zan sayar. Wallahi zan sayar. Zan sayar.
Kai ɗin?
Ni yanzu wallahi ko aikin gini na samu ko na kwasan shara zan yi saboda in samu nan samu abin da zan saka. Yanzu fa kayan da zan sama yana nema ya gagare ni.
Kai ɗin ne za ka yi?
Wallahi da gaske nake.
Za ka yi?
Da gudu, da gudu wallahi.
Allahu akbar. Kin ji duniya ko? Kin ji duniya ko? Dama an ce tafi baga ruwa jima. Kamalu, babu gatan da ban nuna maka ba a matsayina na ubanka. So biyu ina neman arziki aka bani damar in kawo ka a ɗauke ka aiki, amma ka ƙe ƙasa ƙasa, ka ƙi, ka ce kai sam ba irin aikin da kake so ba kenan, kai waye ne kai. Kamalu, nan gurin ke kin san zancen, sai shi ya fara ganin ya ce yana so, na bi iyayen 'yan nan, na je na roƙi arzikin a bani 'yan nan a ɗaura masa aure, ga gida nan i zauna in ciyar da su, wataƙila ko hankalinsa zai dawo jikinsa. A'a, ya ce a'a, shi bai so, shi 'yar gidan masu hannu da shuni. Kai ka faɗa min, wanda mahaukacin mai arzikin ne zai so ya haɗa jini da irin ka mai kashin tsiya irin ka? Gaya min.
Haba malam, ka bar shi haka mana.
Banni da shi.
Dan Allah ka neman mai kowace irin sana'a ce zai yi.
Wallahi kaddara ce kawai. Allah dai ya kaddara dai aikin ba da wuri zai zo ba, sai na wahala.
Yaya, ban aune ba sai ji ne wandan nan ya fashe pat. Kuma magana da nake maka a halin yanzu, kakaf cikin kayayyaki na babu guda ɗaya da wanda zan iya ɗauka in fita taro da su, in fita kunyar jama'a. Babban abin takaicin ma kenan. Saboda haka abin da nake so a cikin kayanka, ka duba ko da jamfa da wando ne kala biyu ka bani, ya zama cewa da lallaba da su.
Haba da Allah. Ai ban san cewa kai ma kana saka irin yadin da nake sakawa ba. Ya zan ɗebo kayana in baka?
A da ne, da ne yaya. Ai abubuwa sun canja ai. Ni fa na san halin da nake ciki fa. Wallahi ni na san irin yanayin irin azabar da nake sha. Yaya, ni yanzu fa ko alawayya aka ɗinka aka bani zan saka. Takalma na kakaf duk sun tsinke. Magana da nake muku a halin yanzu, kwabo babu a cikin aljihuna da zan. Wallahi anti.
Kana ji na? Wannan lamari kai ya shafa. Maganar neman aiki ce kana nema. To kuma ka kusa samu. In ka samu aikin ka shikenan, kaga kai ka huta, mu ma mu huta. Ba shikenan ba?
Na yi laushi fa. Wallahi billahi lazi na yi laushi.
Abba Mujahid, dan Allah ka yi haƙuri. Ka duba inda ya zamo, ga baki ɗaya jikinsa ya sake. Ga baki ɗaya inda ka san ɗan gudun hijira haka ya zamo.
Gaba ɗaya, duk gaba ɗaya gaɓoɓi na a kwance suke. Wallahi ni na san irin bugun da nake sha. Wallahi tallahi. Na yaya, a diban magana kawai. Ni abin da nake so ka taimaka ka dubi lamarin nan.
Abban Mujahid, a taimaka da Allah, ko da a makarantanku ne a samu a ɗan samu wani waje a makala shi. Ka san fa digiri ne da shi, ko ba digiri ba ne da kai?
Digiri ne da ni, kuma babban abin almurshir combine.
Kai da Allah ka rubuta. Kai Bashir, bari in gaya maka wani abu. Idan ka manta hankalinka ya tafi to ya dawo. Duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Kai yanzu a zatonka ba kun yi da ni ba? Eh? An bani abu, an baka abu ta hanya ta, amma ka watsa min ƙasa a ido. Ko? Kuma ni yanzu ban san da wani ido zan je wa management na makarantar ba. An ɗauki abu an bani, kai ka watsar da shi. A zatonka masu digiri irin ka nawa ne suke tafa fitakan neman aiki a makarantar su kasa samu? A cikin su ma har da masu digiri ɗin nasu, masu class na digiri ɗin su ma yafi naka.
Na da bambanci ai na gaya ma.
Suna ta fafutukan nema, suna ta fafutukan nema, suna ta kamun kafa, amma abin ya ƙi yiwuwa. Kai an samu an baka kace a'a baka yi, ka watsar. To ko me zan maka?
Amma duk ba wani abu ni abin da nake so kai haƙuri. Wallahi yayi tun lokacin da ka fushi da ni akan maganar nan, ka janye tallafin da kake bani. Da kai nake jingina ka zame. Lokatai da yawa kana rarrashi na, yanzu ka tafi ka ƙyale ni. Ci ƙara kuka na duk abin da zai same ni same ni. Sannan na gane cewa sana'a ko yaya ƙanƙanta ta take tana da alfanu da muhimmanci. Ba abin anti magana nan fa da gaske nake fa, idan ba a shiga ba komai zai iya faruwa. Saboda sau lokatai da yawa nakan shiga ban san abin da nake furta ba, ban san abin da duhu nake gani ciki da waje.
Hello Habibu. Okay, to na shirya, ka zo ka sami na gida mu tafi wajen magana filin nan. Eh.
A dawo lafiya.
Eh, ina zuwa tukuna, bari in gani in ga yadda zai zo.
To ina za ka je kuma?
Okay to.
Ina za ka je shi? Ai duk wanda ya ce ya ƙi jin magana to aiki ya same shi. Sana'ar hannu ita ce fa abin yi a ƙasar nan. Dan tun ka kama sana'a ka kama sana'a kana yi, wallahi ba za ka walakanta ba. Ka ce kai mai digiri ne, ka ji ka gani. Yanzu gashi ka zo kana nadama, kana ta duk tsugunar da kai, da sai dai a je a tsuguna maka.
Wallahi Bashir, na lura gaba ɗaya abubuwan nan ba wai daga digiri yake ba. Abin kawai yana daga sa'a ne, kuma kowa da irin nashi sa'a.
Zancen ka fa haka yake. Yanzu dai dubi lawan. Lawan dai wannan da muke raina muke ganin wawa. Dubi yau ina yake, inda ya tafi. Lawan ma baya ƙasar, gobe yana waccan ƙasa, jibi yana waccan ƙasar, yawo yake inda ya ga dama. Ganin sa ma wahala yake. In wayar sa ma ka buga ba za ka same shi ba. To baya Najeriya.
Shi nan shi dai cikin sauƙi ya isa inda muke da burin mu je. Mu ba mu je ba, shi gashi can a can. Saboda bai yi dama burin zuwa ba, amma mu da muka cika zuciyarmu da buri, gashi nan kullum sai gaba muke muna dawa ba, abin ya gagara.
Kai!
Na! Shin na rantse da Allah na canza shawara. Zuwa zan yi ƙofar gidanmu kawai in kafa teburin taliya da shayi, tunda ba wanda zai tambaye ni kuɗin haya.
Ni ban ga laifinka ba. Ni ina sana'ar da lawan ya bari. Jari bolan nan. Ni ita nake da tsarin zan koma. Allah. I use my ear to hear different sound.
Different sound.